Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniyan daga nan Premium Hausa TV. Matakin gwamnatin tarayyar Najeriya na sauya matsuguni ma wasu manyan ma'aikatan gwamnati zuwa birnin Legas na ci gaba da shan suka ga 'yan ƙasar. Masu lura da al'amuran yau da kullum dai na ganin cewa wannan mataki ka iya haifar da koma baya wa arewacin Najeriya. Ga ci gaban wannan rahoto kamar haka. A shekarar 1976 ne, zamanin mulkin soji ƙarƙashin Janar Murtala Muhammad, aka ɗage babban birnin tarayya daga jihar Legas zuwa tsakiyar Najeriya, wato Abuja. Tun daga wancan lokacin Abuja ke ƙara bunƙasa ta fannoni daban-daban, wanda kuma a nan ne fadar shugaban ƙasa da majalisar tarayya haɗi da sauran manyan ofisoshin gwamnati da ma ofisoshin jakadancin manyan ƙasashe suke. Ba a yi yunƙurin sauya ofisoshin gwamnati matsuguni ba a lokuta daban-daban na shugabannin ƙasa da suka gabata. To sai dai a 'yan kwanakin nan gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ƙudiri aniyar sauya wasu manyan ma'aikatan gwamnati matsuguni daga birnin tarayya Abuja zuwa Legas, ciki har da wani babban sashi na Babban Bankin Najeriya, al'amarin da ya kawo cece-kuce a tsakanin 'yan ƙasa. To sai dai ga dattijan Arewa da ma masu lura da al'amuran yau da kullum irin su Comrade Abdullahi Koli suna da ra'ayin cewa sauyawa ma'aikatun matsuguni daga Abuja zuwa Legas abu ne da bai dace a wannan lokaci ba.
An yi shugabanni da dama, amma ba wanda ya taɓa yunƙurin bare wannan. Ni kuma maganar tsaro ne, a 2015 zuwa da 16 da 17 Abuja ta fuskanci matsaloli na maganar tsaro fiye da kowane lokaci, kuma babu wani jakada ko kuma abin da ya shafi ofishinsa ko abin da ya shafi banki ko abin da ya shafi wani abubuwa na hada-hada wanda yake riƙe da tattalin arzikin ƙasa da ya yi yunƙurin zai koma a Lagos ko wani abu makamancin haka. Saboda haka mutane za su ba shi fassara a siyasance, wasu za su ga kamar gwamnati tana koma ta ɗauke hankalin mutane ne su koma irin wannan cacar baki akan wayannan abubuwa, bayan kuma ga ƙasa alƙawura da aka yi ba a cika buri ba ko ba a yi wa mutane ba. Saboda haka akwai ƙalubale, wato rashin yinsa a wannan lokacin shi ya fi dacewa. A gwamnatin ta samu tsawon lokaci tana cika alƙawuran da ta yi wa mutane da zai fi mata kyau, domin bayi da nasaba da samun tattali mai arziki ko kuma tattalin arziki mai inganci ko kuma ingantan wannan ɓangare da ake so a ɗaga shi ko kuma ingantar rayuwar ɗan Najeriya don ka ɗaga ofishi ka mai da shi Lagos. Saboda haka wani abu ne wanda mutane suna kallo kamar akwai lauje a cikin naɗi.
Lauje cikin naɗi ko kuma karkatar da hankulan 'yan ƙasa kan gaza cika alƙawuran da gwamnati ta ɗauka a baya. 'Yan majalisu da ma sauran shugabannin Arewa suna da rawar da za su taka kan wannan yunƙuri na fifita wani yanki akan Arewa.
Akwai ƙalubale wasu 'yan majalisarmu wanda su suke da wuƙa da nama, suke da harshe, kuma suke da muryar da gwamnati za ta saurare su. A matuƙar aka ɗauke mulki baya hannunmu, aka ɗauke abin da ya shafi harkan banki da jakadu aka mayar Lagos, to shikenan mun dawo gidan jiya. Saboda haka wani abu ne wanda yake da ƙalubale da kuma matsaloli cike da manyan matsaloli wanda za a zo ya zamanto siyasar za ta ci gaba da ɗorewa akan yanki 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 maimakon abin da ya shafi ƙasa a dunkule.
Abin jira a gani dai shine yadda za ta kaya tsakanin gwamnatin tarayya da jagororin na arewaci. Ƙarshen rahoton kenan. Wasu 'yan bindiga da ba a san ko su waye ba ɗauke da makamai sun kashe mutane huɗu, ciki har da sojoji biyu, a ƙaramar hukumar Agatu da ke jihar Benue a Najeriya. Rahotanni dai sun ce 'yan bindigan sun kai harin ne bayan sun mamaye wasu al'ummomi daban-daban. Mujallar City Round ta rawaito cewa an harba sojojin guda biyu ne a lokacin da suke wani aikin sintiri na tabbatar da zaman lafiya a yankin. Wasu mazauna garin sun shaida wa 'yan jaridu cewa hare-haren da aka fara a 'yan kwanakin baya ya yi kamari ne lokacin da 'yan bindigan suka koma wani yanki mai suna Okokolo. Shugabannin siyasa biyu daga ƙaramar hukumar sun tabbatar da harin tare da kashe mutane a ranar Juma'ar da ta gabata. Majalisar da ke wakiltar mazaɓar Agatu a Majalisar Dokokin Jihar Ɗan majalisa da ke wakiltar mazaɓar Agatu a Majalisar Dokokin ta Jihar Benue, Ya tabbatar da faruwar wannan al'amari na harin da 'yan bindigan suka kai, yana mai cewa hukumomi za su wato tsaurara bincike don ganin an taso ƙeyan waɗannan mahara. A ƙasar Rasha, 'yan sanda sun kama wato ɗaruruwan mutane bayan da suka ƙi bin gargaɗi da hukumomi suka yi na gudanar da wata zanga-zanga a birnin Bashkortostan na ƙasar Rasha a jiya Juma'a domin nuna goyon bayansu ga wani wanda aka ɗaure, ga wani ɗan fafutuka da aka ɗaure, wanda shari'ar ta nuna wato matuƙar koke-koke tsakanin ɗaya daga cikin 'yan tsiraru da dama na ƙasar ta Rasha. Fel Alsnab mai shekaru 37 da haihuwa, wanda yawancin al'ummar yankin Bashkir ke kallonsa a matsayin jarumi saboda yaƙin neman zaɓe a madadin yarensu da kuma al'ummarsu, haɗi da fafutukar nema musu 'yanci. Ya jagoranci zanga-zangar da ta yi nasara a shekarar 2020 don nuna wato don hana haƙar ma'adanai a kan wani tudu da mutanen yankin ke ganin tsatstsauran ra'ayi ne. Ya kuma yi magana kan yaƙin da ake yi tsakanin ƙasar Rasha da wato Ukraine, yana mai cewa matasan Bashkir da ke cikin sojojin Rasha ana jefa su cikin wutar rikicin wato ƙasashen guda biyu. Dubban mutane ne suka gudanar da zanga-zangar a ranar Laraba da ta gabata a wajen wata kotu a wato ƙaramin garin Baymak, inda aka yankewa Alsynov hukunci, wanda hukumomin Rasha suka sanya a jerin wato 'yan ta'adda a yankin. Ya musanta zargin, wanda magoya bayansa suka ce yana jinkirin ɗaukan fansa saboda nasarar da ya yi na kare wato 'yancin bil'adama a shekarar 2020.
Analysts say there is pressure on regional leader Radiy Khabirov to keep the situation under tight control to prevent embarrassment to the Kremlin during an election campaign. Valiev believes the police action taken so far shows authorities are concerned.
Думаю, что волнение в том или ином виде, конечно.
I think that the unrest will continue in one form or another, be it something active in the streets or more quietly in the kitchens or backyards. Something will keep happening. This issue cannot just be simply swept under the carpet.
Еще вчера не задевало.
A Kremlin spokesperson played down the protests on Friday as specific and falling within the competence of the Republic's regional authorities.
Ana zargin sojojin ƙasar Isra'ila sun kai wata babbar hari a wata babbar jami'ar Falasɗinawa da ke kudancin Gaza. Wani faifan bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta na zamani ya nuna wani gini da aka yi watsi da shi, wanda aka ce babbar harabar jami'ar Isra'ila ne, an rusa shi da ƙarfi. Rahotanni sun ce Amurka ta nemi ƙarin haske daga Isra'ila kan harin da aka kai a ranar Juma'ar da ta gabata. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce yanzu Washington DC tana ci gaba da wato tattara bayanai game da harin da ake zargin an kai a jami'ar. Sojojin Isra'ila sun kai wani samame a kwanaki 2 a sansanin 'yan gudun hijira da ke Tulkarm, wani birni da ke yammacin ko kuma gaɓar yamma da kogin Jordan. Wannan harin dai na baya-bayan nan na ɗaya daga cikin hare-hare da sojojin Isra'ila suka kai. A cikin wannan faifan bidiyo Isra'ila an nuno sojojin Isra'ila suna murna tsakanin Falasɗinawa da ke wato da suka kama yayin da suka rufe fuskokinsu. Cin zarafi ne ga yarjejeniyar Geneva da don aiwatar da wato wulaƙanci da cin zarafi ga fursunoni.
Sojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa sama da 300 a gaɓar yamma da kogin Jordan tun fara yaƙin tsakanin wato ɓangaren Isra'ila da kuma Hamas a gaɓar yamma da kogin Jordan. To da wannan muka zo ga ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Halliru Ahmad ke cewa saduwar alkhairi.